Masu kallon mu, za ku saurari labaran mujallar Matashiya. A yau muna 20 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1442 hijira fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Wanda ya daidai da 5 ga watan Disamban shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. Wata babbar kotu a jihar Lagos ta amince da buƙatar tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose da ya gabatar mata na neman ta bashi dama ya je a duba lafiyarsa a ƙasashen waje. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa EFCC ce ta kama tsohon gwamnan tare da gabatar da shi a gaban kotu bisa zarginsa da wawure kuɗin jihar da ya kai naira biliyan 2 da miliyan 200. Tun lokacin Fayose ya musanta zargin yayin da ya ce bambancin siyasa ne ya sa aka kama shi amma bai saci kuɗin jihar ba. Tsohon gwamnan ya yi suna wajen sukar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun bayan zaɓen shekara ta 2015. Sanata Ali Ndume ya umarci lauyoyinsa da su shirya yadda za su tsame shi daga tsayawar da ya yi wa Abdulrashid Maina a gaban kotu. Ndume ya bayyana Maina a matsayin maci amana kuma bai kamata wani mutum ya tsaya masa a nan gaba ba. Sanatan ya shafe kwana 5 a gidan gyaran hali da tarbiyya sakamakon gaza kawo Maina a gaban mai shari'a. Yanzu haka alkalin kotun mai shari'a Akon Aban ya ci sakeyar Abdulrashid Maina zuwa gidan gyaran hali bayan da 'yan sandan ƙasa da ƙasa suka kamo shi a ƙasar Nijar. Kotu ta ce Maina zai ci gaba da zama a tsare har zuwa lokacin da za a kammala sauraron ƙarar da aka shigar a kansa. Ana zargin Maina da kwashe kuɗaɗen 'yan fansho har sama da miliyan 2,000 bayan da aka naɗa shi shugaban kwamitin da zai tantance tsoffin ma'aikatan. A nan kuma cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce mutane 70 masu ɗauke da cutar COVID-19 sun warke a jiya Juma'a. Kazalika cibiyar ta ce ta samu sabbin mutane 324 da suka kuma kamuwa da cutar bayan gwajin da aka yi musu ya nuna suna ɗauke da ita. Jimilla cutar ta kama mutane 68,622 tun daga watan Maris bayan samun ɓullarta a jikin wani ɗan ƙasar Italiya a jihar Ogun. Haka kuma cibiyar ta ce mutane 64,467 sun warke a sassan Najeriya. Haka kuma cutar ta yi ajalin mutane 1,179. Sannan cibiyar ta bayyana jihar Legas a matsayin jihar da aka fi samun adadi mafi yawa na masu kamuwa da cutar. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a shafin Facebook, Twitter, Instagram ko a dandalinmu na intanet matashiya.com ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawo tukan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta tabbatar da hukuncin kisa ta hanyar rataya akan Maryam Sanda bayan da wata babbar kotu ta yanke mata hukuncin tun a watannin baya. Sai dai kuma lauyanta David Gazman ya bayyana cewa za su ƙalubalanci hukuncin da kotunan suka yanke mata. Kotun ɗaukaka ƙara ta ce ta gamsu da hukuncin kotun farko wadda mai shari'a Yusuf Halilu yake jagoranta. A ranar 27 ga watan Janairun wannan shekara da muke ciki, kotu ta samu Maryam Sanda da laifin kashe mijinta Bilyaminu Bello, ɗa ga tsohon shugaban jam'iyyar PDP ta ƙasa Bello Halliru. Daga ƙetare kuma, shugaban ƙasar Jamus Frank Walter ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar za ta raba maganin cutar coronavirus kyauta bayan da likitocin ƙasar suka tabbatar da ingancin maganin. Shugaban ya ce raba maganin kyauta ya zama dole idan aka yi la'akari da yadda cutar take saurin yaɗuwa a duniya.
Haka kuma maganin za a raba shi ne ga kowanne ɗan ƙasar don dakatar da yadda cutar take saurin harbar mutane, a cewar shugaban ƙasar. Ƙasar Germany ɗaya ce daga cikin ƙasashen nahiyar Turai da a nan ne cutar ta fi yin ƙamari tare da kashe mutane masu ɗumbin yawa. Daga fagen wasanni kuma, hukumar shirya gasar Firimiyar ƙasar Ingila ta bayar da dama ga magoya bayan ƙwallon ƙafa a ƙasar na zuwa kallon wasa a lokacin da ake gudanar da shi a filayen wasanni. A sanarwar da hukumar ta fitar ta ce, kowace ƙungiya ta tsara yadda magoya bayanta kamar mutum 2,000 za su shiga su kalli wasa a gasar Firimiya. Haka kuma ya zama wajibi masu shiga kallon ƙwallon ƙafar su bayar da tazara don kaucewa kamuwa da cutar COVID-19. An dakatar da shigar magoya baya filayen wasanni tun cikin watan Maris bayan da cutar coronavirus ta yi kamari a duniya. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa sai an jima.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.